Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nura, kuɗin ka za su fito kuwa?
Duk abin ba zuwa ba wai mai kin yiwa ba ne tun da mun zo nan zai sun da mata insha Allah. Ah, baba, na san wani mutane.
Na san Alhaji Kalla, na kuma san Alhaji Nura.
To amma baba, ya aka ka sayo da Alhaji Nura filin Alhaji Kalla? Ba magana ke. Alhaji Kalla.
Na?
Da Allah wannan magana ce. Da aka yadda shi Alhaji Kalla Alhaji Nura ya shiga cikin dukiyar kuma ci kadarka. Insha Allah yanzu duk abin ba zai sami matsala ko mu sami Tangarɗa ba insha Allah.
Tangarɗa ba.
Alhaji, za mu ƙoƙari yanzu abin ya zo mu fahimci, ku fahimce ni, mu fahimci shi Alhaji Nura, za mu nemi shi ne ainihin Wanda ka sai madalla a tabbatar maka da wannan fili.
Wanda na sai filin a hannunsa. Alhamdulillah.
Shi kuma Alhaji Nura, kuɗinka za a da maka da su.
Yau.
Ina ga wani abun yayi.
Yanzu kai magana yallaɓai.
Za a binciki
In dai kuɗi na za su fito shi ke.
To mu ne kuɗi ne. Baba ina sarki.
Eh, to wata wuta ce ta taso mu. Na rasa yadda zan kuma ana ƙoƙarin a kai ni kotu. In aka kai ni kotu ba za ta yi kyau ba. Shi ne na kirawo Alhaji Nura, nuna masa fili Alhaji Kalla. Na sai masa da shi, na kashe wannan wutar da ke gabana, shi ne samun zaman lafiya na.
Wato saboda hauka ake yi, Dauda. Wuta ta taso kuma ta faɗa a fili na?
Kaddara ce limamin gari da bangiya. Idan abin da Allah zama kaddara sai ya faɗa kanka.
Wace da kaddara?
To wallahi ina so in gaya ma wannan wutar da ta taso sai ta cinye ka ƙurmus.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. To yanzu ba sai ka ɗauki abin da ba naka ba ka sayar dan wai kana tunanin kashe wutar. To yanzu wannan wace irin wutar ta tara ne?
Da abin ta zo gurin ku ai tun da ya abin da ba abin a hannun ku ya faɗo.
Ina zuwa da kai ne. Ni ji nake cewa a gurin ku ike, ni a gurin naku da Nura ya dai?
In fact, I don't know. Ka yi haƙuri, ka ba mu lokaci gani kuɗin da dole za su fito. Shi kuma za mu zauna tare da shi a nan.
Yawwa.
Za a san dai hanyar za a yi a fito maka da kuɗin ka. Ba mu matsala.
Alhamdulillah.
Ba Gwafar! Sa zo mana. Ka tafi da shi kai sacin ɗinsa ka sa shi a bayan sati.
Ok sa.
Eh, kuji.
Ni ne fa sarkinka wanda kake auren Sadiya.
Dauda.
Ya ta Sadiya da take ɗakin ka, ni ne uba mahaifinta.
Ina zuwa baba.
Kudin sa ne ka ci?
Madalla.
Ai ba kuɗin sa ba ne.
Baba kawai da kana sarki na shi kenan sai ka cuci mutane.
Amma dai kana auren yata.
A to.
Ka fara tashi dai a kulle ni.
Je ka je.
Dauda.
Je je je.
Ka mutunci.
Da Allah ka je.
Abin da ka wuri.
To ka kuma
Ka ji tsoron
Shirme shirme.
Kaga sha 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 ai. Ashe ka ce sarkin gari.
Sarki ne.
Eh to ai ba a dai fito to Eh gaskiya ne.
Kuma gaskiya sai cikin ba.
Madalla dan yana sarki na.
Cewa aka yi zo ya kare mutuncin mutane al'umma ko kuma sirkansa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Madalla. Wallahi.
Yanzu na gama maganar ka ce yau ka daɗe baka dawo ba.
Wallahi wani aiki ne sha kai na wallahi. Shi sa wallahi Wallahi ya gida.
Hello. Sannu ka sha gajiya.
Kice ku dewa ma ina ko?
A'a, ba ta komai wallahi.
To masha Allah.
Yanzu ma na tashi kan girki.
To masha Allah da kyau.
Sannu da zuwa.
Kafin ki shirya girki da mun san mai wuta magana da ke.
To in ce dai lafiya.
Ah, lafiyar zama.
Ba wani abun da
Ba wani cikin bauta zama wani jizo zan da kina fahimta.
ina sauraron.
Yawwa. Wato abin da nake so ki fahimce ni, ki saurari ni da kyau da Allah. Kin san shi aiki musamman aikin ɗan sanda zai iya hawa kan kowa.
Hannu ne ba
Madalla. Ni a yadda nake aikin ɗan sanda, kowanda ya haife ni, kowace ta haife
Gaskiyar ta ka ba na so.
zan faranta wa wani kuma saba wa ubangijina. Ni ban taɓa tsayawa in yi aikata wani abu wanda wani zai farin ciki da shi kuma Allah nake sabawa a wannan abin hajiya ni ba na tunanin ba wani abu da ke idan mata ta ya ba ko wani mutum ya ba ba.
Amala gojiyar kankana amali.
Kai me haka zaka shigo cikin gida ko salama ba me ke da muka? Bai da gaskiya.
Ni yaro na mai gaskiya ne, ka daina cewa ba shi da gaskiya. Garba ba na son irin wannan. Ai an ce sai bango ya tsage ka dangare yake samun mafaka. Ka fara aibata shi daga cikin gida ina kuma na waje ba na so. Duk kuna da gaskiya ƴaƴana na haife ku.
Hajiya haram ba iddan haram giya gidan lema. Tunda har ya sansana jikina yana zargin ina warin wiwi. To yanzu kuma sai ya lasa sai iji me nake ko? Ni ta gidan biredi na taho ana gasa biredi na leƙa na wuce. To mutum ya ba zai kauri ba.
Kana son gaya mun cewa biredi warin wiwi yake?
Ta gidan biredi.
Ai shi ne nace maka biredi warin wiwi yake. Kana kula ka ne?
Umma don Allah warin ga wasa nake.
Kaga ya isa ka wuce ka tafi ɗaki ka je ka ɗau abincin ka ma ka ci. Wai kwarkwata ce take damun ka kike wannan cafke sosai sosai ne?
Afe.
Me afe? Afe
A dafe.
Me afe?
Dafe.
Allah ya shirya.
A jami'a kuma.
To Allah ya gara kai lafiya.
Sai
Allah ya shirya. Amma dai dan Allah dan Annabi a daina mugun baki akan dan uwa. Dan Allah dan Annabi.
Hajiya, wannan shi kadai aka rage mun.
Na?
Da abincin in ka sha sha.
Wannan ne zai isa na yi sahur, kuma ina son zan yi ƙiyamun laili.
Ya male ne, azumi ne?
Ashe da daddare ake.
Allah ya shirye ka ɗan lele. Anya, anya ɗan lele daidai kake kuwa?
A yanzu baba, ya kuke ganin za a yi?
Ba shi ne magana ba. Na ku ne.
Ni kawai yadda a biya ni kuɗi na kawai shine. Ni na ga yadda jirga ɗin da yake yi haka yake mu. Kowane lokaci in ya ɗau alƙawari ma baya cika, saboda kawai kuɗi na nake buƙata.
Me da jirgiya?
Jirgiya ne mana. So nawa muna alƙawarin da kai? To ko dai na suke tunda mun zo gaban hukuma dole ne za a karɓi mun kuɗi na. Wallahi za a karɓi mun.
Na da miki faru.
Wancan ne ya kawo ƙara wannan a bisa yana bin sa kuɗi ₦10,000. To kuma shi ya ce ba shi da kuɗin da zai biya, shi kuma ya tilasta dole sai an ba shi haƙƙinsa.
An ga wata uwa ke gana ciki.
Ni ne ranka.
Nawa ne kuɗin da ke bin sa?
Yallaɓai, ranta kuɗi ya zo ya yi a wajena har 10,000. Ya gaya wa matsalolinsa, ya yi min daɗin baki na ɗauka na bashi. Tun da kanan shi kenan sai ya ringa zirga ni, ya ce sati ɗaya, ya ce kwana 3, haka dai har yanzu ni kuma shi ne na kashi ƙara akan a karɓo min haƙƙina a wurinsa.
To yanzu akan makallahu ya za ka bashi kuɗin sa, gashi ya kawo kara.
To, an yi da bari su ba su ba da yin su.
Ka ga sauran 5,000 ko kenan? To na yafi maka.
To alhamdulillah, na gode.
Salamu alaikum.
Na gode. Ya gode.
Masha Allah. To madalla, mu na gode.
Mun gode.
To madalla.
Mun gode yalla.
Allah kyauta.
Amma Yau.
To madalla. To madalla. Gashi Gashi ka mota.
ka huta lafiya.
Eh, to madalla.
Na gode.
Eh. Madalla.
Salamu alaikum.
Ah, baba. Kalma. To masha Allah. Thank you. Shika. Ba bismillah.
Sannu da aiki ba.
To baba, kuɗin da nake addu'a dai Allah ya sa ranka bai ɓaci game da wannan abin da sa baba ban yi wannan don san zuciyata ba. A'a, hakkin mutane ka taɓa kuma a gaban idansu a ce na bar hakkin siyasa raya. Baba ba matsala. Aikin ɗan sanda ban shiga ba sai da ni rantsuwar cewar zan kare hakkin al'umma. Ba mace ba namiji. Zan kuma kare constitution na ƙasata. Da abin da ta zo da shi zan kare. To kaga idan na ƙyale kama ba a matsayin babana na bar hakkin mutane saraya, akwai matsala. Allah tambaye ni.
Gaskiya.
Wannan shine babban dalilin da yasa ne isa aka yi kara wannan. Kuma alhamdulillah sun gamsu.
A ranka daɗe, abin da kai da farko zuciyata ta tafasa. Daga ƴata kake aure Sadiya, kace a sa ni asali. Aka cire min takalma da hula da duk wani abu da ke jikina. Daga ni sai riga ta sai kan jikina nake ƙasar. To na tsaya ne karatun ta nutsu, sai na ga rashin gaskiya ne ke kawo ni gurin nan. Da ina da gaskiya da ba shiga wannan guri ba. Kuma an ce san zuciya bacin zuciya.
Kuma aka ce abu doka a zauna lafiya, in an ƙi bin doka rai zai ɓaci. To ne san zuciyar na samu ɓacin zuciyar, na ƙi bin doka kuma na samu ɓacin ran. Saboda haka wanda ba kai man laifi ba, kuma ma in ma haushin da na yafe maka, ai akan aikin ka ne. Kuma aikin ɗan sanda idan ka tafi da aikin ka a haka za ka gama lafiya. Eh, za ka gama lafiya. In dai mara gaskiya kowaye za ka nuna rahin gaskiyarsa, ba za ka ƙi Allah ka so mutum ba, a'a za ka bi doka Allah, to ai ko za a gama lafiya. Babu komai wallahi, babu komai. Eh, ba komai. Allah dama ya haram zalunci ne, da ban zalunci ba da ban shiga wannan guri ba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya haramta zalunci akan kansa, ya ce kuma ya hana mi. Nan kuma ka sake zuwa kake cewa inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimuna.
Gaskiya ne.
Kusan Allah fa shi ba baya zalunta kowa, sai dai mu mu zalunci kanmu da kanmu.
Gaskiya ne.
To na zalunci kaina da kaina, dole in samu mugun matsayi.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. To baba, maganar kuɗin wannan bawan Allah shi Alhaji Nura.
Alhaji Nura.
Eh.
Magana kuɗi na Alhaji Nura miliyan 5 a yanzu a guri na a zube babu su. Sai dai idan ka matsu matsu kayanka, wannan ƙaramin gidana na babban layi kusa da gidan Malam Atiku. To in aka sa shi a kasuwa na tabbatar a rahasa je miliyan 3.5. To idan aka samu wannan miliyan 3.5 in ya so sai a dan fara bashi, kuma a hankali in Allah ya taimako sai a warware.
To
Domin yanzu shi ne kaɗai ya rage wanda na mallaka a duniya.
wannan ba matsala ba.
Domin bashi nauyi ne da shi.
Karka damu. Karka damu. Yanzu idan an sai da wannan gida za mu samu miliyan 3.5 kenan.
Na'am. Da rabi. Eh.
Kaga muna neman miliyan 1.5 kenan.
Miliyan 2. Miliyan 2, ai miliyan 5 ne dama.
Miliyan 5 shi ne an sai da shi miliyan uku da rabi.
Haka eh. Eh.
Muna neman miliyan 1.5.
Eh.
Kaga zai yi abin nan kenan.
Miliyan 5 ne.
To mu ajiye cewar miliyan 3. Ni yanzu baba zan nemi rance a banki.
Na'am.
Ban taɓa neman tun na fara aiki ban taɓa neman rance ta banki ba.
Eh. Eh.
To sun nuna mana cewar za mu iya yi. To wannan karan zan yi. Saboda in na samu rancen zan baka sai ka bashi.
Na'am.
Ko kuma mu zo mu haɗu ni da kai baba a danƙa masa a bashi haƙuri zance ya wuce.
To ba komai, haka haka ni a hankali ni tsakanin da kai sai mu warware.
Ba wai warwarewa ba baba, ai kyauta na baka.
Kana nufin miliyan 2 da ka cika sa ka bani ne?
Ai baka kyauta na yi. In gida ya an sai da shi miliyan 3.5. To haka muna da raguwar miliyan 5 a 500,000.
Eh.
To ita ma na mun maka. In kuma ba a yi ba to shikenan sai a cika a bashi 200,000 gaba ɗaya miliyan 5 ɗinsa shikenan yanzu.
Allah ya zana da ku lafiya da Sadiya.
A'a ba komai ba komai ba.
Kuma abin da kai mun ba zai sai ba komai ba.
Madalla.
Allah ya saka mana ne.
Alhamdulillah.
Ubangiji ya baka duniya.
Madalla. Ina ka kwakwa kwakwa kwakwa.
Na gode sosai da irin ƙoƙarin da ka yi min akan mahaifina. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan ina mai baka haƙuri da ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Ni ma na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri don Allah.
Sadiya, kwantar da hankalinki. Wannan abin mai sauƙi ne. Sadiya, mahaifinki ai mahaifina ne. Kuma tsare shi da aka yi ba ni na tsare shi ba. Hukuma ce ta tsare shi, doka ce ta tsare shi. Kuma kar ki manta duk abin da ya dace na in yi ga yadda zan kuɓutar da mutuncinsa. Zan yi. Kuma wani abu da na yi ai wani abu ne na kuɓutar da mutuncin nasa a idon duniya. Idan wannan mai sauƙi ne yi.
Na sani, ka iya ƙoƙarinka. Wallahi son zuciya ne kawai irin namu. Don ina ganin kai ne babba a gurin, za ka yi iya ƙoƙari da duk wani laifin da mahaifina ya ka sa kar a tsare shi. Wannan shi ne dalilin, amma ka yi haƙuri.
Sadiya, ki fahimta. Wani abun da na yi shi ne gaskiya. A matsayina na DPO sai wani nawa ya aikata laifi sai na tsame shi. Ya yi laifin fa na tsame shi na ji shi a gefe. To idan kuma wani ya yi na hukunta shi, kin ga ai ba mu kawai kai na adalci ba. Ina ga wannan abun ai ba wani abu ne a fili. Musamman yanzu misali za ki ga idan kana da kamar kana da wata dama a hannunka wani na aikata wani abu ka zo ka karɓi abun, maimakon a'a ka hukun ka yi abun daidai da abun da adalci ya yarda a yi da shi, a'a kai kuma ka je kai wani abun da wani abu, kin ga ai ba adalci ba ne wannan Sadiya. Saboda ka wannan wani abu ne na taimakekeniyar Juna wannan ba matsala Sadiya, kake da mu insha Allah. Saboda Sadiya, na ga wannan wani abu ne wanda Bahaushe na cewa kowa ya zauna lafiya shi ya so. Idan ka zauna lafiya ba ruwan hukuma da kai. Ba abin da hukuma ya taimaka. In kin ga ana kama kame, ana kama mutum, ana wani a'a, ka taka hakkin wani ko ka taka hakkin hukuma. Amma wallahi in za ka zauna lafiya ba ruwan wanda kai.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ka yi haƙuri.
A'a Sadiya, inda Allah kuma ki zauna ba wani abu haba.
Sannan ina maka addu'a. Yadda ka fara aikin nan lafiya, Allah ya sa ka gama aikin nan lafiya. Allah ya kare ka ya tsare ka. Sannan ina mai ba sauran 'yan sanda masu wani aiki na kaki da duk wani aiki ya kasance halinka ya zama abin koyi a gurinsu. Saboda duk abin da mutum yake idan har ya sa gaskiya a ciki to insha Allah zai ci riba.
Kuma Sadiya ka san na gama sai da muke rantsuwa cewa za mu riƙe amana. Saboda wannan ba wani abin nan ba ne. Kake da zance ya wuce.
Na ga ƙoƙarin ka riƙe alƙawari. Ka cika alƙawari.
A to wannan shine ya zama da zai gurin ji shirya in yi wanka da shirya mutum mu je mu siyo ice cream ko Allah.
Haba, oh, I'm sorry. Yau ban sha ice cream dama na kwana biyu ban sha ice cream ba.
Ma zamani, yaya gida? Yaya aka ƙaraso? Na menene wannan kuma?
Tun da ka buƙaci bayani, wato zan ma karatun baya. In ka tuna can baya lokacin da zo gurin ka na karɓi aron naira 10,000. To a wannan lokaci guma ce ta gumu, ni kaɗai na san irin halin da nake ciki. Na zo kuma nan ne muka taimaka min da aron 10,000 ka ɗauka ka bani. Kuma ai na ma bayani kafin in tambaye ka. Na ce da kai ina da kuɗi amma sun makale ba su yi wa nuna ba. Na zo ka taimaka mu. Kuma ka ɗauka ka taimaka mu. To ni wannan taimakon da ka yi mu, ni kaɗai na san irin daɗin da nake na je na biya buƙata ta. To kuma Allah suke yawansa, an ce da ma komai sai jifa zai faɗo ƙasa. To wannan kuɗi na su ne suka fito, na je kuma aka bani. Ni kuma na ɗale ta na ce ni kuma ya kamata kai da zo kai mana taimako a cikin tsako ɗan wani abu tsakurwa fa ne na ce kama kama kai maka sa da jinka kai ce fa ne ai daɗi na ji.
Ina taya ka murna. Ba zan karɓi wannan kuɗin ba tunda an riga an gama ta a gaban 'yan sanda. Karɓa kuɗin mai kuma zan yi.
Na sani shi fa da kuɗi kawai alheri kawai ne maka haka kuma in kace ba za ka karɓa ba to ni ba zan iya amincewa cewa ba wani ba ƙasa ba.
Wallahi ko ɗaya babu wani komai a ƙasa. Magana ni dai a gare ni ta riga ta wuce. Kuma na gode, amma ni ɗin da kake gani na ba zan iya karɓa ko sisin kowa ba.
To yanzu tsammani ni da kai yanzu in ka maka alheri har gida ka ce mun za ka karɓi wannan kuɗin ba.
Malam Tanko, wai shin nawa ne kuɗin nan?
Ai ba su da yawa, 15,000 ne fa.
To, raba su biyu, ka ɗauki rabi ka bani rabi, dan dai kar ka ce ba zan karɓa ba.
Sammani ban ji daɗi ba gaskiya saboda ni har yanzu ina ganin kaman da wani abu amma dai mutum da ke ne ka nuna haka ɗin ba komai.
Wallahi yawo.
Ba komai. Na gode.
To masha Allah.
Na gode.
To ni ma na gode.
A ai kuma ai nike godiya fa.
Kuma Allah ya sanya alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya sa kuma su amfana a gare mu gaba ɗaya.
Allah kuma kiyaye gaba dan an zo nan ma wannan wujiga wujiga.
Eh.
Ba shi ba dai.
Ƙwarai ko gaskiya ne, gaskiya ne.
Je tauri.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Lalle gaskiya ne. Ka saka da alheri a yi maka alheri. Ki saka da alheri in mai tsoron Allah ne kuma shi ya ma alherin. Malam Tanko, na gode. Allah ya saka da alheri. Kuma gaskiya zan gane kurena akan wannan al'amari. Ko kuma na gane kuren nan.
To ki da zan dawo da wuri. Ke na ba kusan ma fa fara yanuwa na. Kin ga zama ya kama mu kenan. Zan zo mu kenan ma kusa so. To wata sai take wasu. Ya kai. Ya magana yaran na yan wiwi da balalin da waye kotu za mu kai su wallahi. Kuma.
Kun gama komai, kun tsara komai ko?
I'm sorry, sir.
I'm sorry for what? Ina tambaya ka nace kun gama komai kotu ina wane ne wanda yake take kiya na al'amarin?
I'm sorry, sir.
Ban gane I'm sorry sir ba. Wasu muzu. In sun gudu wallahi tallahi ba za ka ka ba. Kai ne IPO. Duk da ƙwarar da ya kwana ta ce kai ne IPO, ai kai ne IPO a hannun ka yake, wallahi in ya gudu ba ruwan.
Ranka daɗe. Bincike ya nuna mana ƙanin kaɗan lele shine shugaban sai da waɗannan kayan mayan.
Ke, jimana wa na kama? Ai na gaya miki ba ki ba zaman lafiya. Tun da dai har kika renan wayo wai kike gaya mun magana ko? Wai ina miki magana kina nuna mun ke fitsararriya ce. Ai sai na hana ki sakat a nan unguwar.
Ina gargaɗin ka ka fita harka na cikin ruwan sanyi, idan ba haka ba zan sa hukuma su yi min maganin kan gaya maka.
Tabbi. Ai idan kin ga na rabu da ke sai dai ruwan igwa na gani. In ban ga ruwan igwa ba ruwan zafi. Ni kika bara? Me kika sa min a ido? Bushen ido na. Me kika sa min? Me kika sa min? Zaki wa rashin mutunci. Hajiya. Hajiya.
Ɗan lele.
Hajiya, Kaduna zan tafi.
Kaduna, me ake za ka tafi Kaduna?
Eh. Ban da bincike Hajiya. Kyale ni kawai in tafi.
Haka kawai? Garba.
Duk kana tunanin na gurin? Wallahi ba inda zaka. Kar ka motsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka motsa.
Me zan gani?
Hajiya. Na sha gaya miki. Yaron nan ba shi da kirki. Ba shi da kirki. Abubuwan da yake tsawa ba na arziki ba ne wallahi hajiya. To ga shi ya ja abin da an biyo shi har gida kuma za ki ga abin da nake faɗa miki ba ƙarya nake ba. Eh sata! A gare sa! Ku shiga cikin ɗakin yaron nan. Ku yi bincike.
Okay, sir.
Ba komai a ciki. Ismaita.
Yau ni me zan gani ni?
Tsakanina da lillahi ba komai a ciki. Tsakanina da Allah ba komai a ciki. Kar su shiga.
To bari su fito.
Yaya?
Bari su fito.
Ɗan lele.
Hajiya, ba komai a ciki.
Kyale shi bari ya ce ba kuma bari su shiga, bari su shiga.
Ɗan lele.
Tsimmanana ne a ciki.
To gashi nan bari su fito.
Tsohuwar katifa ta ce ta kwanciya.
Allah ya taimake ka. Allah ya gani.
Ba na ba ne. Ba na ba ne.
Ai maganin basir ne wannan.
Wuyi wuyi ce hajiya.
A sha.
Wui wui.
Wuyi wuyi ce gata.
Hajiya wannan.
Ɗan lele ka cuce ni, ka cuci rayuwata.
Na Shekara ce.
Wui wui kake siyarwa daman ɗan lele. Na tambaye ka kace mun maganin basir ne wai har da uzi uku sai na yi.
Tsakani da Allah hajiya tsamiyar bridge. Tsamiyar bridge.
Malam, sama haka.
Eh?
Okay, sir. Okay.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, tsamiyar bridge.
Ɗan lele.
Hajiya, Hajiya za su yi min terere. Terere za su yi min.
Dan Allah dan Annabi.
Allah na yi tawassali gunka da mu mutane. A rayuwa ya tabaraka rufa mana asiri. Sannan ran kiyama ka tashe mu da annuri. Ka yi mana sauƙi, mu tsananin mu yana da ƙuna.
Kana shan wiwin, kana shan wiwin, kana shan banane. Zaka ce wani ka tashe ka a cikin sauƙi da waye.
Ba a shiga tsakanin bawa da Allah jiya. Tsamiyar bridge hajiya.
Garba.
Tsakanina da Allah.
Allah dan Annabi ka ce
Tsamiyar bridge. Tsakanina da Allah.
ko mutuwa kana ko mutuwa kana so na yi da mahaifiya ta Abubakar. Abin da ba kai min.
Tsakanina da Allah tsamiyar bridge. Kanya ce. Tsakanina da Allah kanyan kanya ne.
Biri ce ranka ya daɗe.
Kai, kai. To bara ko ma
Yalla bai. Yalla bai.
Ba laifi na ba ne Hajiya. Hukunci ne ya hau kansa. Doka ce ta hau kansa Hajiya. Na sha gaya miki Hajiya, yaran nan bai da kirki, sai ki ganin laifi na. Ba ni na kama shi ba, Hajiya, hukuma ce ta kama shi. Laifinsa shi ya aikata abin da ya jawo a kama shi.
Garba, da hannunka da baka ɗaura gindin su zo su kama shi ba, ba za su shigo a cikin
Ba ni na ce ba Hajiya, ki haƙuri.
La ilaha illallah.
Dan Allah dan Annabi yalla bai ku taimake ni. Yaya, ni dan uwanka ne fa yaya. Jininka ne ni fa yaya. Yaya zan yi kashi.
Yanzu kana ganin wannan matakin da ka ɗauka bai zai iya haifar maka da matsala tsakaninka da Hajiya ba? Na ga abin kamar wannan.
Ina ga ya kamata ki gane halina. Ya dace ki gane na zamantakewa da nake da ke. A matsayin sa ɗan uwana ya aikata laifi irin wannan, na sai da taba wiwi, ga kuma wancan laifi da ya aikata na ƙoƙarin aikata fyaɗe. Sannan ki sake na wani jujjuya magana wannan magana, wani ba wani abun jujjuya ba ne.
Gaskiya dai abin bai yi daɗi ba. Bai kamata a ce ɗan lele aka kama da wannan laifin ba.
Ki gane ko Sadiya, ki gane. Wannan rayuwa ba kamar yadda ni nake yawan gaya miki. Wanda ke duk kika ji, wanda duk kika ji ya sha kiɗa, to wani sai wayar. Ko ba ki gane ba? Saboda in mutum ya zauna lafiya ba ruwansa da wanda zai zo wani ya dame shi. Wa garin ya zo wa gari waya.
Haka ne. Yanzu dole kuma sai an kai shi kotu?
A ƙwarai kuwa. Dole ya je gaban alkali. Dole ya je ya girbi daidai da abin da ya aikata. Ni ban ne yanke masa hukunci ba. Mu iyaka mu je mu karanta abin da ya yi, alkali ya ji, a bincika inda shaidu, a kawo shaidu, a gama yanke masa hukunci. Shikenan.
To, Allah ya kyauta. Addu'a na dai shine Allah Ubangiji ya kawo abin da sauƙi.
Amin amin Sadiya. Amma dai kullum na gaya miki kowa ya zauna lafiya shi ya so.
Allah gaskiya ne.
Yawwa. Sannan wannan wani abun tsayawa duba wani abu wani abu ya wuce ki wuce mata.
Sweet and sweet. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau, ya aikin naku?
A lafiya na kuɗi wannan.
Allah ya maka albarka.
Ma da
Ya ake ciki akan maganar ɗan lele?
Eh to, gaskiya Hajiya, lokacin da hukumar 'yan sanda ta kama ɗan lele ta miƙa wa kotu bayan ta gama bincike, kotu ta yanke masa hukunci ta aika da shi gidan jarumai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai shekara 3 a can.
Gidan yari shekara 3.
Shekara 3 Hajiya.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hajiya ki yi haƙuri kuma ki yafe mu. Ɗan lele ya san cewa ni hukuma ne, kuma hukumar 'yan sanda ba ta da alaƙa, ba ta shiri da irin sana'a irin ta ɗan lele. Kayan shaye-shaye, wiwi ne, bananin ne, duk abin da yake kawo jirgin ƙwaƙwalwa. Hukumar 'yan sanda ba ta shiri da wayannan abubuwa. Ita ta sa ɗan lele yana gani ko kuwa a takama yake yi dan ina ɗan uwansa ya manta da wancan abun. Wannan ba ni na kama shi ba, hukuma ce ta kama shi, kuma har wannan hukuncin ya fasa. Amma idan hakan ya bata miki rai, ki yi haƙuri Hajiya da Allah da Annabi.
Ba zan ga laifinka ba, domin na san ɗan lele mai laifi ne, baya jin magana. Duk sanda zan nuna masa ga yanda zai nuna min ba haka ba ne ba. Wallahi ba zan ga laifinka ba, hukunci ne ya dace wanda ya kamata a yi masa.
Amma Allah Ubangiji ya sa wannan shine hanyar shiryarsa. Allah ya shirye shi, duk masu hali irin nasa ma Allah ya shirye su.
Saboda haka Hajiya, dan Allah na annabi ki ƙara haƙuri, ki yafe min abin dan wannan ma abin ya bata miki ne. Ba ni na kama shi ba. Hukuma ce, laifinsa ne ya jawo masa hukuma ta kama shi da wannan laifi dumu, kuma an kama shi, shaidu sun bayyana a gaban kotu, an tabbatar da wannan sana'arsa ce ita ta sa aka yi masa wannan abun. Saboda haka amma na garin ki ya ɓaci, dalla ki haƙuri.
Tabbas ba zan ga laifinka ba. In na ga laifinka ban maka adalci ba. Lokacin da zaka shiga aikin ɗan sanda, huɗubar da na yi maka kenan, ka tsaya akan gaskiya da riƙon amana. Kar ka yi amfani da dama da Allah baka ka cutar da wani. Kuma ka tsaya akan gaskiyarka da riƙon amanarka. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya. Kuma wannan huɗuba har yanzu tana nan tana yawo a cikin zuciyata.
Gaskiya ne Hajiya, kuma ala ayyi halin addu'ar da kike mun da kuma wancan ainihin wa'azi da kika mun yana cikin zuciyata, kuma kullum ina ƙoƙari ina kwatanta wannan abin da kika faɗa, ba kuma zan kauce masa ba har in koma ga Allah insha Allah.
Amin. Allah sa ka gama lafiya.
To na gode.
Shi kuma Allah sa hanyar shiryarsa ce ta zo.
Amin amin.
Ubangiji Allah sa ka gama lafiya ɗan nan.
Kuma ina ga Hajiya ba wai shekara 3 ba za a gan shi ba, a'a akwai lokacin da hukuma ta ware wanda ake zuwa ana kai musu ziyara. Saboda duk lokacin da kika shirya sai ki bayani, ki gaya min ne na san hanyar da za a bi a aje a san da shi.
Za a bani in shiga Kenan.
Eh, insha Allah. Eh, zan koma.
Allah ya tsare.